Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Koma kan masheƙiya kashi na biyu. Lokacin da Ladi ta yi arba da tsohon nan, firgita ta yi, don dai ta lura Femi sam ba ta damu ba ne, shi ya sa ita ma ta ɗan dake, amma duk da haka da tsoro a cikin ranta. Tumbur yake sai wani ganye da ya rufe gabansa, gashin kansa kuwa har gadon bayansa gashi a cukwikwiye. Fuskar nan tashi kuwa tamkar wanda aka shafa wa kwalta don baƙi. Ga wani ƙaton hanci da ƙwala-ƙwalan idanuwa. Femi ce ta yi masa bayanin abin da yake tafe da su. Sai ya saki dariya gami da yin gwaranci cikin yarensu. Ya ce da Femi, "Ahab, wannan ai ƙaramin alhaki ne mu a gurinmu, tunda kuka zo nan ai an gama magana ta ƙare." Ya jawo wani ƙoƙo mai ɗauke da ruwa a cikinsa. Ya faɗi wasu irin kalmomi sannan ya barbaɗa wani abu mai kama da hoda. Yana kammala faɗar wannan kalmomi sai kawai suka ga Mahmud ya bayyana a cikin ruwan nan. Yana zaune a ofis ɗinsa sanye da kayan aikinsa na sojoji da suka karɓe shi matuƙa yana cike wasu takardu. Ladi ta yi matuƙar tsorata don ganin haka. Ita kuwa Femi dariya kawai take yi mata. Boka ya sanya wata allura ya huda ƙirjin Mahmud sannan ya umarci Ladi da ta yi tsirara. Jikinta na rawa ta yi abin da ya umarce ta. Sannan ya ce ta kwanta bisa wata fatar kura. Ta kwanta shi kuma ya hau surkulle bisa kanta. Har sai da wani abu ya fito daga ƙirjinta mai kama da hanta. Sannan ya ɗauki abin ya hura shi a ƙirjin Mahmud. Sannan ya umarce ta da ta tashi ta sanya kayanta. Femi ke fassara mata duk abin da ya faɗa, don baya jin kowane yare sai nasu. Ya miƙa mata wani ƙwarangwal ɗin kai wanda aka sassaƙala masa layu da surkulle a jikinsa ya ce mata, duk inda kike ya kasance yana ƙarƙashin gadonki. Ya ba ta wani ruwa mai kama da jini ya ce ta shanye. Tana gama shanyewa ya fashe da dariya yana faɗin, shi kenan Mahmud ya zo hannu. Sai yadda kika so za ki yi da shi. Suka yi godiya gami da zube masa maƙudan kuɗi suka ƙara gaba. Ƙarfe 5 a tashar Ogun ta yi musu. Femi ta so su ƙara kwana amma Ladi ta ƙi yarda ta ƙagu ta ga Mahmud don haka dole suka hau motar Jos suka nufi gida. Ƙarfe 6 na safe suka sauka a birnin Jos. Daga nan suka ɗauki shatar taxi har bariki. Abin da ya ba wa su Ladi mamaki bai wuce Mahmud da suka gani zaune a ƙofar gidan su Ladi yana gyangyaɗi ba. Suka kalli juna suka yi murmushi. Femi ta ce, kada ki kula shi. Haka suka wuce suna rangwaɗa. Motsinsu ya farkar da shi ya miƙe cikin sauri ya ce, Ladi, Ladi, kamar ba za su tsaya ba. Can dai suka tsaya ta juyo cikin yatsuna fuska ta ce, yaya dai? Ya ƙarasa jikinsa na kyarma ya ce, haba Ladi, duk fushin ne haka? Ki yi haƙuri, wallahi daren jiya ban yi bacci ba, na yi nadamar abin da na yi miki Ladi. Ni kaina ban san yadda aka yi haka ta faru ba. Ta dubi Femi wacce ta yi mata wani irin kallo na ƙasan ido. Ta san abin da take nufi, don haka ta yatsuna fuska ta ce, babu komai Mahmud, na yafe maka. Sai dai daman ina so na gaya maka next week za a ɗaura mini aure. Don haka kaga zafinka kaɗan zan ji tunda Allah ya musanya min kai. Mahmud ya ƙara ruɗewa ya ce, haba Ladi, kada mu yi haka da ke mana. Ke da bakinki kika ce kina so na. To kai kuma a lokacin ka ce ba ka so na. Kuma ba ka ga magana ta ƙare ba kenan? Mu je Femi. Ta kama hannun Femi suka yi gaba abinsu. Ya yi saurin shan gabanta yana magiyar ta saurare shi. Femi ta dube ta ta ce, haba Ladi, ki yi haƙuri ki ba shi ko da minti 2 ne mana. Ya bani tausayi sosai, kin san wulaƙanci fa ba shi da kyau. Mahmud ya kalli Femi ya ce, yauwa, na gode kin ji? Cikin yanga da kisisina da yatsa na fuska Ladi ta ce, kai nake sauraro. Tana wani faman ɗauke kanta gefe. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, yauwa Ladi, so nake kurum ki ce kina so na. Ladi ko na ɗan ji daɗi. Ta kalli Femi suka yi wani murmushi sannan ta ce, ok, babu damuwa, ka je sai na huta sai ka dawo idan an jima.
Yana musu magiya amma sam ba su saurare shi ba. Suka shige cikin gidan da sauri. Nan Mahmud ya tsaya tamkar zai yi kuka, da ƙyar ya lallaɓa ya koma gida. Amma zuciyarsa na ƙara azazzalar shi da son Ladi. Su ko suna shiga gida suka dinga tsalle suna murna. Ladi kuwa sai da ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Haka suka dinga gara Mahmud sai da suka tabbatar da ya zo hannu, sannan Ladi ta bayar da kai bori ya hau. Duk faɗin barikin nan babu wanda bai san da wannan soyayya ba. Mutane suna ta shan mamaki saboda ko kusa Mahmud ba su dace da Ladi ba. Yaro kamili ɗan asali mai riƙo da addini, ga kyau, ga ilimi, ga kuma kuɗi. Ita kuwa Ladi ga ta Kirista, amma dai ta ce wa Mahmud ta musulunta. Plan ɗin da suka shirya kenan da iyayenta, don su ma suna so ɗiyarsu ta auri Mahmud ɗin. Ƙarƙashin shawarar Femi, domin a cewarta in dai ba hakan suka yi ba, to da sauran rina a kaba. Sannan ga ta gantalalliya maras kamun kai, mai bin maza, ga surarta tamkar na namiji, da a ce za ta aske kanta ta sanya kayan maza, da kowa zai iya rantsewa namiji ne. Kuma a mazan ma mummuna, domin duk wata ƙira ta jiki da take sanyawa a so mace domin ta, Ladi ba ta da su. Nonuwanta ne kaɗai ke da ɗan tudu, ga ta ba ɗuwawu, a shafe suke kuma babu hips, gaba ɗaya a shafe komai yake. Don haka mutane da yawa suke danganta abin da asiri, sai dai babu wanda ya isa ya faɗa, ya ga fushin soja ba shiri. Kafin ya koma ganin gida, Ladi tuni ta gama kama shi a hannu, ba shi da wani buri illa ya aure ta. Don haka cikin tsananin farin ciki ya isa garin Kano. Nan fa Dije ta dinga murna ɗan uwanta ya zo. Shi ko ya fi murnar ganin Usman wanda a lokacin ya fara rarrafe. Kusan raba dare suka yi suna hirar yaushe gamo. Maƙota kuwa suka dinga aikowa da Mahmud abinci don yi wa Dije kara kamar yadda take musu. Sai da gari ya waye suka samu kansu. Suna zaune a falon Dije wanda Mahmud ya gyara mata, ya dube ta da kulawa ya ce mata, "Yaya?" Ta ce, "Na'am Mahmud, me ke faruwa ne?" "Ina tafe ne da magana mai daɗi akan abin da kika matsu na yi, wato aure. To sai mu gode wa Allah, don Allah ya haɗa ni da wacce nake so a cikin barikin da muke zaune. Sunanta Ladi, 'yar gidan wani tsohon soja ne." Dije ta katse shi tana zara ido ta ce masa, "Me ka ce? Sam ban yadda ba Mahmud. Maimakon ka zo nan ka yi aure sai ka je ka nemo 'yan iskan 'yan matan nan na bariki? To ni tuni na yi magana da ƙawata Abu mai gasara, na nemar maka auren 'yarta, don haka ita na amince ka aura. Ka je kurum ka fara shiri. Dama jira nake yi ka zo na shaida maka." Hankalin Mahmud ya tashi, ransa ya ɓaci, jikinsa ya ɗauki rawa. Don shi a duniya bai taɓa ganin macen da zai iya aurenta ba kamar Ladi. Kai shi gani yake yi ma ko ransa zai iya cirewa ya ba wa Ladi. Don haka ya dubi Dije cikin kwantar da kai ya ce, "Ki yi haƙuri yaya, so ƙwaya ɗaya ne tak, yana kuma ga Ladi. Muddin ban aure ta ba zan iya faɗawa wani hali cikin damuwa da tashin hankali. Ki yi haƙuri don Allah ki bar ni na auri Ladi domin na samu kwanciyar hankali a auren da zan yi." Ta dube shi a hasale ta ce, "Ban yarda ba Mahmud, ka rasa wacce za ka haɗa mana zuri'a sai wani yare can wanda kai kanka ma baka san shi ba? Ƙila ma gwamutsi ne da musulmi da kafirai. To a hirɗinka na san taƙamarka ka je ka samu malam ka gaya masa. To ka je, sai dai a yi auren da sa hannunsa amma ba dai da ni ba. Idan kuma aka nemi a matsa mini, to zan iya bar muku gidan ma gabaki ɗaya. In ya so sai ku je can ku ƙarata." Hankalin Mahmud ya tashi, idonsa ya fara fidda ƙwalla. Ya dubi Dije ya ce, "Yaya, wallahi har abada ba na fatan na saɓa miki. Na yadda na haƙura da auren Ladi, amma ki yi mini haƙuri da maganar aure yanzu har sai na samu nutsuwa." Yana kaiwa nan ya taso ya fice daga ɗakin da sauri yana goge hawaye. Dije ta bi shi da kallo, sai kuma ta ji tausayinsa ya kama ta. Kwanakin da ya yi ukun a Kano sai ya ji kamar a kurkuku yake don ƙunci. Baya iya komai, baya cin abinci, baya bacci. Idan ka gan shi sai ka ɗauka cutar shekara da yawa ya yi. Magana ma sam baya yi sai ta zama dole.
Hankalin Dije ya tashi da ganin halin da Mahmud ke ciki. Ita kanta ta fara zargin kanta da ƙwarar ɗan uwan nata. Ranar da ya shirya zai tafi ya iske ta a ɗaki ya yi mata sallama. Sai da ya miƙe ya kai ƙofar ɗaki ta kirawo shi ta ce, "Mahmud, ka yi haƙuri, ban yi tsammanin haka kake son yarinyar nan ba. Ka je ka aure ta. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi." Wani irin daɗi ya kama Mahmud, ya dinga yi wa Dije godiya har abin ya fara bata tausayi. Wannan wane irin so ne Mahmud yake yi wa wannan yarinya haka? Ita ce tambayar da ta tsaye mata a cikin rai. Wata 4 kacal aka kwashe, aka yi bikin Mahmud da Ladi. Shi kansa ya rasa ajin da zai sanya Ladi, budurwa ko bazawara, wato dai ajin nan da ake cewa budurbazar. Ita ba budurwa ba, ita kuma ba bazawara ba. Amma da yake asiri na cinsa, bai iya cewa komai ba, sai ma wani salon kisa da take yi masa wanda ya hana shi cewa uffam. Watansu 10 da aure, Allah ya ba wa Ladi ciki, lokacin haihuwa na cika, ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da ubansa. Nan fa son Ladi ya ƙaru a gurin Mahmud. Ita kanta Dije sai ta ji ta ƙara ƙaunar Ladi tunda ta je Jos, sai da aka yi suna sannan ta dawo gida. Dije ce ta zaɓar wa yaron suna, amma hakan bai yi wa Ladi daɗi ba. Don ta fi son a ce ita ce ta zaɓar wa ɗanta suna da kanta. Hasali ma ji ta yi ta tsani Dije. Don ta lura duk abin da ta ce wa Mahmud jikinsa na rawa yake yi. Ita kuwa ta fi son a ce ita kaɗai ke iko da mijinta. Ta kula komai na haihuwan nan ma sai abin da Dije ta ce shi ake aiwatarwa. Don haka abin ya yi matuƙar tsaya mata a rai. Ba ta ɓoye wa Mahmud komai ba domin ta riga ta san matakin da ta taka. Don haka bayan tafiyar Dije ta nuna masa ita kam sam ba ta yarda da cewar Dije ce za ta dinga tsara mata rayuwar gidanta ba. A lokacin ta tabbatar lallai Mahmud namijin duniya ne, domin sai da ya yi mata fata-fata har barazanar rabuwa da ita ya yi, muddin za ta raina masa Dije. Domin a cewarsa duk duniya ba shi da kowa sai ita, zai kuma iya rabuwa da kowa a kanta. Abin ya ba ta tsoro sosai, don haka dole ta sallama wa al'amarin Dije. Don ta lura ta yi nisa a gurin Mahmud. Haka rayuwa ta ci gaba da ɗorewa a tsakaninsu. A lokacin ne kuma Mahmud ya samu ƙarin girma, kuma aka yi musu sauyin gurin aiki zuwa Fatakwal. Sai da Hisham ya shekara 6 sannan Ladi ta ƙara samun ciki. A lokacin kuma Usman ɗin Dije yana da shekara 8. Cikin zumuɗi ya nufi Kano don ya sanar da ‘yar uwar tasa. Nan ya tarar da wani abun farin ciki domin ita ma tana ɗauke da tsohon ciki. Ko yau ko gobe haihuwa. Da yake ya daɗe bai zo Kano ɗin ba. Murna ta cika shi, ya ma rasa me zai yi don murna. Kawai sai ya nufi kamfani gurin magina ya yi tsada da su, ya ce cikin wata guda yake so a sake masa fasalin gidansu. Sannan ya siya wa Malam mijin Dije ‘yar ƙaramar mota ta hawa. Wata guda na cika ya dawo ya tarar an gama ginin gidan. Ya yi masa yadda yake so, don haka sai kawai ya nufi kamfani ya yi odan kayan katako da sauran kayan alatun ƙawata gida. An shirya gida tsaf, ya ji komai ba abin da babu tamkar a Turai. Dije da Malam sai da suka zub da hawaye saboda farin ciki. Maƙwabta da dangi sai taya su murna ake yi tare da yi wa Mahmud addu'ar son barka. Washe gari ya so ya koma, amma ina, Dije ta tashi babu lafiya. Don haka suka ɗauke ta sai asibiti. Ba a fi awa ba ta haifo ɗiyarta mai kyau santaleliya. Duk wanda ya ga ɗiyar sai ya yaba da kyawunta. Mahmud ne ya yi saurin amshe ɗiyar ya yi mata huɗuba. Sannan ya dubi Malam ya ce, "Ni fa na gama komai don na yi wa ɗiyata huɗuba da ni'ima." Malam da Dije suka dubi juna suka yi dariya. Alamar farin ciki ya bayyana a kan fuskokinsu. Suka ce, "Allah ya sa ta amsa sunanta, ta zame mana ni'ima cikin rayuwarmu da kuma gobe ƙiyama, Allah kuma ya sa mai albarka ce." Sai da ya dire musu komai na suna da kuma duk abin da za su nema daga nan har zuwa wata 3, sannan ya nufi hanyar gidansa garin Fatakwal. Ran Ladi kam idan ya yi guda 1000 ya ɓaci duka. Nan dai ta tsitsiye shi tana tambayarsa abin da ya yi wa ‘yar uwar tasa, amma bata samu ya gaya mata komai ba, illa.
Maganar haihuwar da Dije ta yi. Ranar suna da sassafe ya ɗauke ta suka nufo airport sai Kano. Ƙarfe 12 na rana a can ta yi musu. A zaton Ladi wani gidan abokin nasa ne ya kawo su. Sai da suka shiga ta ga Dije da Fa'an a zaune. Ta gane nasu ne, nan fa hankalinta ya ƙara tashi. Don ko gidan da suke ciki bai kai kyawun wannan ba. Tunda su gidan bariki ne. Amma da yake ta iya duniyanci sai ta ɓoye abin cikin ranta. Bayan jama'a sun fara taruwa ta ga yadda mijinta ke ɓarin kuɗi. Raguna ma uku aka yanka kuma manya tamkar 'yan maraƙai. Don a lokacin Malam ya yi ritaya daga aiki. Da takaici ya addabe ta bata san sanda ta ƙule banɗaki ta dinga kuka ba, tamkar ranta zai fita. Tabbas sai ta yi da gaske kafin ta mallake Mahmud ita kaɗai. Gashi Femi ta yi mata nisa balle ta taimaka mata. Amma duk da haka za ta gwada tata dabarar, don dai ta san ba za a rasa irin su boka arne ba a garin da suke zaune. Amma sam ba za ta lamunce da wannan facaka da Mahmud ke yi da kuɗi ba. Me zai bar mata ita da 'ya'yanta kenan? Watansu ɗaya da komawa Mahmud ya ƙara samun girma kuma aka sauya mishi wurin aiki zuwa Lagos. Ba su fi wata 2 da komawa ba suka haifo ɗiya mace, wacce ta yiwo hasken Mahmud, amma fa ta yiwo manyan idanuwan Ladi. Sai dai da yake tana da ɗan haske kuma ta fi Ladi hanci, sai abin ya ɗan zo da sauƙi. A lokacin ne ta hura wa Mahmud wuta akan dole sai ya ba ta jari. Tana so ta fara kasuwanci. Babu musu ya bata, sai ta fara da cikiyar aminiyar ta Femi. Ai kuwa aka yi sa'a aka samo mata ita. Ta zo nan Lagos ɗin ta samu Ladi suka raba kuɗin gida biyu. Ta ce a kai wa tsohon Najadu rabi, ya fara mallake mata Mahmud ita kaɗai. Rabin kuma Femi ta buɗe gidan salon ta dinga tara mata ɗan wani abu. Sauran kuma ta kashe. Femi ta yi murna ƙwarai, don a lokacin ta yi aure mijin nata kuma talaka ne likis, sai ya fa sai yadda ta yi da shi. A lokacin ne kuma Mahmud ya siyo wa Ladi mota mai kyau. Nan fa duniya ta dawo mata sabuwa fil.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.